Wannan darasi darasi ne mai matuƙar muhimmanci. Ya kamata duk ɗalibi na nahawu ya kalli wannan darasin har zuwa ƙarshe. Bayan nan muna shaida muku cewa za mu kawo muku darasi na i'rabi da yanayikan i'rabi da i'rabi na zahir kenan da i'rabi na takdiri da kashe-kashen shi kenan. Wannan wata dama ce da mutum, ko da ɗalibin jami'a ne kai, ya kamata ka tsaya ka diba wannan darasin, saboda ko jami'ar ma mun sani da yawa da yawa daga ciki za ka ga ana tahe wasu abubuwan suna da ɗan sarƙaƙiya irin wannan. To irin waɗannan abubuwa insha Allah in mutum ya bibiye su, ya fuskanci su, ya gane su, to yanayin irabi zai zo mishi cikin sauƙi. Bai kamata ba mu zo muke muku ja'a Muhammadu, Muhammadu fa'il, ja'a fil madi. Lalle haka nan ne mai, amma ba lalle ne mutum ya gane ba. To ya ne mutum zai gane? Da a riƙa baka kifi, in ji Hausa, gara a koya maka yadda ake kamo shi. To wannan darasi shine zai koya maka yadda ake gano i'rabi da yadda ake sanin shi da yadda ake wa kowanne. Mafi yawa i'rab na zahir muka sani kawai, wanda yake za mu yi bayanin shi ciki insha Allah. To akwai i'rabi da ake ce mishi taqdiri, akwai i'rabul mahal. To duka wannan kamar i'rab taqdir zaka ji ana cewa wannan yayi kaza yayi kaza, inshigalul mahall, man min zuhuriha at-ta'azzur, at-thiqal. To duka wannan mutum in ba ya fahimta ba, baya ganewa ya ne ake. To i'rabi yana sassauyawa. Ga yanda ka san i'rabi ya zama eh kai kuma a baka zero misali. To yanzu insha Allah wannan dama ce ta ka bibiya ka gane menene i'rabi. Farko za mu fara da ta'arif na i'rabi. Wai shi menene ma shi i'rabi? Saboda gano ta'arifin shi shine zai baka damar gane shi cikin sauƙi ne insha Allah. Mu je mu fara bidiyon. Farko mu fara da ɗaukan ta'arifi na i'rabi kenan. Sanin ta'arifin shi shine zai ba mu kamar mun kama hanya ne ta gano shi, muna taya muna warwarewa, muna gane, muna gane har zuwa darasin mu na ƙarshe. Ƙila mu yi darasi kamar uku a kan shi ko biyu insha Allah. Kenan yanzu sai mu je kai tsaye mu ɗauki ta'arifin i'rabi. Menene i'rabi? Al-i'rab huwa taghayyur awakhir al-kalim bi ikhtilaf al-awamil ad-dakhilatu alaiha lafzan aw taqdiran. Kenan i'rabi shine sassauyawa ta ƙarshen kalma saboda saɓawal awamil ad-dakhiliyya. In aka ce awamil, in an ce awamil, abinda amil yake nufi kenan. Huruf na nasaba in suka zo suka shige shi sai ya zama mansub. To su ne al-awamil ad-dakhiliyya, kamar wannan abubuwan da muka koya irin na allan kai idan to irin wayannan. In suka zo suka shiga bayan wannan fi'ilin ka mudari sai ya sauya, da sauran fi'ilai da sauran abubuwa da ake musu i'rabi. To al-awamil ad-dakhiliyatu alaiha, akan shi wannan abin da jumlar da zaka wa i'rabi, lafazan aw taqdiran. Mafi yawan mu i'rabi na lafzi muka sani, yani kusan kowa, kusan da yawa wanda suke koyan i'rabi da wanda suke sanin i'rabi, wannan na lafazi na zahiri shi kadai aka sani. To shi yake kawowa matsala, mutum sai ya ga kamar ya san i'rabi, amma an aka yi in yayi sai a ce bai yi ba. To akwai buƙatar ka san dukkan su da nau'ukan su. Akwai yanzu i'rabi lafzi za mu kawo muku shi, bayan nan sai muku i'rabi taqdiri, sai muku i'rabi mahal. Yanzu akwai abin da ake cewa i'rabi taqdiri, yana da sababbai kamar guda uku. Akwai abin da ake kawowa ya zama kana kaji ana cewa a wane ne ya hana shi thiqal ne, wane ne ya hana shi ta'azzur ne, wane ne ya hana shi inshighalul mahal. To duka a takdir kake gano wayannan. To ya ne kullum sai ka ji ana kai ka rasa ya ne haka nan. To a cikin darasi banda na lafazi, yanzu na lafazi zai biyo bayan wannan, banda shi kuma darasi na musamman zai zo shi ma yanzu insha Allah akan i'rab taqdiri, sannan kuma sai i'rabul mahal. Yanzu a taƙaice dai wannan ita ce ƙa'ida nan. Yanzu sai darasi na farko na i'rabul lafzi ya biyo baya insha Allah.